'Yan uwana masu gabatar da kasidu, sauran shugabannin al'ummomi da aka gayyata, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum. Zan gabatar da kasidodi guda biyu ga wannan zama. Ta farko ita ce sasanta bambanci tsakanin al'umma ko kuma saɓani da ke iya tasowa tsakanin al'umma sanadiyyar aiwatar da ayyukan hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara. Wannan kasida ta ƙunshi gabatarwa nau'o'in saɓani, abubuwan da saɓani ke kawowa, abubuwan da saɓani ke haddasawa, abubuwan da ya kamata a kiyaye domin kaucewa saɓani, sai hanyoyin sulhu. Saɓani kalma ce wadda ke nuna rashin fahimta a tsakanin ɓangare na al'umma saboda son kai, bambance-bambancen ra'ayi, zalunci, ƙyashi, rashin yarda da hukuncin Allah, sannan da kuma rashin gane shi ainihin aikin da ya kamata ka yi. In baka san schedule of responsibility ɗinka ba, ba mamaki ka faɗa cikin na wani ko wani ya faɗo cikin naka. Sai ka san area of jurisdiction ɗinka tukuna. Saɓani yana faruwa ne saboda ganin wasu an danne haƙƙinsu, ko wani ga al'ada komi ba a yi ne daidai, in ba shi ba babu wanda ya iya. Wani kuma ya ƙware ga tsegumi da yaɗa ƙananan maganganu, da ƙarshe sai ya zan aikin ya yi wuya a aiwatar da shi. Saɓani yana da nau'o'i da yawa. Ana samun saɓani tsakanin harshe da haƙori, kenan within. Ana samun saɓani tsakanin al'umma da al'umma. Ana samun saɓani tsakanin ƙabila da ƙabila. Ko cikin addini ɗaya ana samun saɓani tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangare, wannan ya ɗauki shi ne a daidai, wannan ya ɗauki shi ne a daidai, wannan ya ɗauki bai kuskure, wannan ya ɗauki wanga cikin kure yake. Dole a samu saɓani. Ana samun saɓani akan muhalli, saɓani saboda bambancin ra'ayi da ma wajen aiwatar da ayyuka. Saɓani yana kawo abubuwa da yawa. Saboda me? Saboda rashin aminci tsakanin ƙananan ƙungiyoyi. Idan ni ban yarda da aikin da kai ba, kai baka yarda da wanda nake ba, ni in zarge ka, kai ka zarge ni, a'a za a yi nasara. Alhali wannan aiki muna son cikin takaitaccen lokaci a yi shi. Wasu an ka ba tallafi suka aiwatar da ayyukan ga, aka ba da kuɗi don wasu su amfana, shi yasa an ka gayyato ku. Idan ba ku yi la'akari da lokaci ba, ba ku yi la'akari da ingancin aiki ba, ba ku yi la'akari da yawan aiki ba, idan aka je aka yi shoddy jobs, idan IBA suka zo, ba za su sai wannan aiki. Idan ba su sai shi ba, gurbi ya ɓata sha, jiha ta yi hasara. Idan aka zo, za ka ga wata jiha ta samu miliyan 12,000, wata ta samu miliyan 140. Me yasa? Saboda kauce ma ƙa'idar da an ka shata. Me ya kawo ta? Saɓani. Bayan haka, saɓani yana sa abubuwa ya zan cewa an yi hasarar abubuwa da yawa. Ya ƙunshi dukiya, ya ƙunshi rayuka, ya ƙunshi wajen gudanar da ayyuka da sauransu.
Me zai kawo? Saboda gaba, faɗa, ƙiyayya, hasara, talauci da rashin ci gaba. Duk al'ummar da saɓani ya dabaibaye ta ba ta ci gaba. Mu da mutanen Zamfara sai dai mu gaya wa wasu wanda ke iya yin buhu 10,000 yau saboda saɓani da rashin zaman lafiya bai iya buhu ko 100. Wanda ke saye ya sayar yau bai iya zuwa wurin, wanda ke son ya shigo bai iya shigowa balle ya kawo nashi arziki a mori juna. A kiyaye. Waɗanne abubuwa ne ya kamata mu kiyaye don kauce wa saɓani? Dole ne sai mun kauce ma son kai. Dole ne sai mun kauce ma ɓatanci. Dole ne sai mun kauce ma sa ido da gulma. Mu cire hamayya, hassada da zargi. Idan abu ya faru, ina hasashe, me zai hana in kira mutumin nan ko a zo mitin a tattauna abubuwan nan? Nan take wasu abubuwa da ake zargi ba ko su ne. In za a tsaya a fayyace su, za a wayi gari ya zan zargin ya kau. Sannan ku masu aiwatar da ayyuka, kamar daga kasidar da general manager gabatar, da Allah ɗan sassauta abin da Allah wai wace. Allah ka ɗan da ga tana. Kamar yadda ya yi bayani, yanzu nan da kuka zo wannan taro, wasu na can suna tunanin an kira ku makudan kuɗi za. Idan yanzu kuka koma shawarar kuku uku, da treasurer da chairman da community engineer, za a ce an ta fara kulla. Kamar yadda ya yi bayani, ku kira mutane ku gaya musu don aiko ku an kai. Shi ko ɗan aike kamata ya yi in ya dawo ya faɗi abin da an ka aike shi. Ka bani 10,000 in sau ma kayayyaki. Na tai na sau kayayyaki. Ba mamaki akwai bambancin farashi. Wani ya yi sama, wani ya yi ƙasa, wani yana da inda yake. Ni da duk baka 10,000 na cancanci in ka dawo ka min bayanin wani dubun nan goma da mutu. To wakilai kuke. Waɗannan da na aiko ku sun yi ƙarfi gare ku. Ya kamata in kun koma ku yi masu bayani, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. In ba haka ba, daga yau za su fara zargin ku. Daga yau za a fara samun saɓani tsakanin ku. Dole ne sai kun fayyace abubuwan nan wanda suke. Bayan haka, dole ne sai kun fitar da idan kuɗi ne aka bayar, ku faɗi yau an ba mu 500,000 na aiwatar da aiki kaza, an ba mu 800,000 na aiwatar da aiki kaza. Saboda haka a zauna a yi shawarar dami-dami za a saye da kuɗin ga. In aka zauna, mutum ba zai yi tunanin, "Ok, yanzu mu sai henti mu aje ba." Don ana maganar foundation, ana maganar gina, don za a yi maganar dutse, yashi, tsakuwa, siminti, katako, rodi da sauransu. Sai an kiyaye. Saboda haka, idan saɓani ya faru ko ya kasance, ya za a yi maganin shi? Na ɗaya, a gane saɓani shi kanshi. Na biyu, kada a yi underrating saɓani komi ƙaramci nai. Na uku, idan a ƙananan kwamitota ne, subcommittees, a fara zaunawa a tattauna a ga ya za a yi trashing matsalar. Idan an kasa, a je ga CPMC. In an kasa, a kira mai unguwa a zauna. Sannan duk wanda zai shugabanci sasanta saɓani, ya zan yana saman dukkaninku.
Misali, wanga lebara ne, wanga lebara ne. Za a sasanta saɓani, sai an ka kira su ba jin tsoron kowa cikinsu. Amma yanzu ina ofisa, wanga na leba, sai an kira ofisa kwatankwaci na ko ƙasa na, yana da wahala in ba ya sa tsoron Allah bai ce ban da gaskiya. Sai ka samu wanda bai jin tsoronsu, sannan ya fayyace magana wanda take. Idan haka bai faru, idan haka bai kasance yanzan ya buwaya, sai a mai kai da matsalar nan gare mu, da izinin Ubangiji mu za mu maganinta. Za mu zauna mu haɗu abin nan yadda yake. Ko yaushe mu kauce ma zuwa kotu gwargwado, saboda ɓata lokaci, saboda zai haddasar da wata ƙiyayya da gaba. Wani mawaƙi na cewa ko kai ka alƙali kai ka san bai raga ba. Can gaba bayan shekara 30 a ce, "A kai baka sani ba ne, ai kaka ne ya kai kakanka kotu sai da an ka ɗaure." To shi ko wace ragowa zai ba? Babu ta. So saboda haka don Allah mu kiyaye. Idan aka zo wajen sasanta saɓani, kada ka ce kai ra'ayinka ba ka saukar da shi. Kenan kamar kana farkon katanga can, ni ina nan ƙarshen katanga, kuma sulhu za a yi. Ni na zo da ra'ayina, ban yadda in saukar da shi ba. Kai ka zo da ra'ayinka, baka yadda ka sauke ra'ayinka ba, ka ɗauki gaskiya, to ba sulhu za a yi ba. Dole ne sulhu ya ƙunshi give and take. Ya zan ƙarshe kowane yana iya claiming cewa ya yi nasara ga zaman da aka yi. Kada ya zan an yi zama winner take all, ba sulhu ba ne, kuma wannan sulhu bai zuwa ko'ina. Don haka dole ne ya zan mu yi iyakan yin mu ga mun kwatanta abin da a gaskiya. Ɗaya daga ciki, a ga cewa ita yarjejeniya an bi ta. Idan kuka yi yarjejeniya da kamar dirila, kowa da zai yi muku wani aiki, kan ku rungumi kuɗin nan gaba ɗaya ku miƙa mai. In yayi ɓanna ba ku maganinta. Amma ku ba shi kuɗi daidai da aikin da ya kwatankwaci, so that at any point in time ya saba, in kun kira wani kun sa shi, to ba za ku yi hasarar kuɗi ba na ƙara wasu. Waɗannan kuɗin za su isa a yi da aikin. Bayan wannan, ya dace duk abin da aka ba mu mu sani amana ce, kuma amana abin tambaya ce. Gaba ɗayanmu da ɗaiɗaikunmu sai an tambaye mu, kamar wanda muka zo ɗaya bayan ɗai, haka za mu koma ɗaya bayan ɗai. To yana da kyau ko mutum na cikin kabari, aka ce wani, a ce Allah ya saka mai da alheri. Lokaci ne an kai wanga aiki, ga yanan muna cin more shi. So saboda haka yana da kyau a kula da waɗannan abubuwa. Ina ganin daga wannan kasida ta ƙare, sai a yi haƙuri, sauran bayanai ko kuma tambayoyi sai a yi daga baya. Kasida ta biyu shi ne yin la'akari da muhalli wajen aiwatar da ayyukan ci gaban al'umma. A wannan kasida ta yi bayani sosai akan cewa duk aikin da hukumar inganta rayuwar al'umma za ta bayar, to dole ne sai an yi la'akari da yadda aikin nan ba zai kawo illa ga al'umma ba. A 1992, gwamnatin tarayya ta fitar da doka mai lamba 86, wadda ta tilasta cewa duk al'umma, duk ƙungiya, duk hukuma da za ta ba da tallafi ko ta aiwatar da ayyuka, Wajibi ne, tilas ne, dole sai ta yi la'akari da muhalli ta yadda ba za ta gurɓata shi ba. Saboda haka waɗannan ayyuka waɗanda za a yi la'akari su sun ƙunshi tallafin da muka bayarwa. Mai girma General Manager ya faɗi sassan da muka ba da tallafi. Ina ta magana muhalli, muhalli, muhalli. Mene ne muhalli kawai? Muhalli ya ƙunshi ƙasa wagga wanda muka takawa, ya ƙunshi sararin samaniya, wurare da abubuwa masu rai da marasa rai, abubuwan da muke iya gani da wanda ba mu iya gani, abubuwan da na ƙunshi ruwa, yanayi, tsirrai da sauransu. Haka muhalli ya ƙunshi tattalin arziki, siyasa, yawan jama'a, rabe-rabensu da yanayin zamantakewarsu. Kula da muhalli ya ƙunshi ɓangare uku. Na farko, akwai ayyuka manya-manya waɗanda ke buƙatar full environmental impact assessment. Shi ne wanda za a sa masana su gane menene illar
Assalamu alaikum. Da Allah mu saurara.
wannan aiki ga al'umma.
Bayanan da ake suna da muhimmanci. A saurara don Allah.
Menene alfanun da zai kawo? Ba ka zuwa ga al'umma don za ka kawo aiki, ka gurɓata musu gonaki, ka gurɓata musu ruwan sha, ka gurɓata musu lafiya, ka tadda su da inda suke, sai ya zan da ƙarshe talaucin da suke da shi kahin ka shigo ka tallafa musu bai yi tsananin talaucin da suke da shi bai. Waɗannan ayyuka da ke buƙatar wannan cikakken bincike ya ƙunshi wurin da za a haƙo mai, wurin da za a haƙo zinari, wurin da za a yi manya-manyan madatsun ruwa. Shi yasa ake samun matsaloli tsakanin Niger Delta. Ga su zaune mutane na getting richer, su suna getting poorer. Ɗan kihin da za su ɗiba an samu malalan mai ya taso musu ruwa saboda ƙasa ba iska, saboda suffocation ya dingire. Saboda haka sannan mai ya lalata gonaki, in an yi shuka ba ta hita, in ta hito stunted. Saboda haka yanzu talauci ya yi tsanani. Shi yasa waɗannan activities ɗin da an tsaya aka yi abin da an daidai tun farko, a kula da hakkin kowa, da watakila ba a rinƙa samun oil borne crash ba. Yana da kyau mu kasance mu kula. A nan kusa-kusa, in the early 80s, mutane sun san rikicin da aka yi Maradun akan muhalli. An yi relocating mutane, ƙila ba makaranta, ba asibiti, babu proper compensation da sauransu. Suka zamo suka ce ba su yadda ba, da ƙarshe kuma aka yi ta kashe wanda aka kashewa, aka yi tsaye. In ka je wurin nan gwargwado babu isasshen ruwan sha garin nan ga ɗan. So yana da kyau shi aiki kafin a fara shi aka shiri ne. Kashi na biyu wanda bai buƙatar in-depth environmental impact assessment shi ne wanda za a fito da ayyuka da suka ƙunshi kiwon kifi na zamani da kuma kiwon ƙudan zuma. Wannan bai buƙatar bincike mai zurfi, amma ko shi sai an yi ƙoƙari a kiyaye haƙƙin kowa. Kashi na uku, nan ne muka faɗo, wanda ya ƙunshi gine-gine, ba da tallafi ga asibitoci, makarantun ne, muhalli, tamowa da sauransu. Waɗannan ma suna da nasu illoli, saboda haka su ma sai an yi la'akari da ya za a yi maganin illolin don alfanun aikin nan ya zo ga jama'a da ya kamata. Misali, idan za a gina azuzuwa, Wajibi ne a samar da makewayi. In ba haka ba, yara za su rinƙa yin bayan gari nan kewayen makarantar nan ko kusa da ita, warin ya shigo cikin aji. Wannan zai sa a samu respiratory tract infection. Daga ƙarshe sai ka ji an ce mutum ya samu bronchitis. Daga nan sai asibiti, sai mutuwa. Kai da ka zo ka kawo makaranta don mutane su ilmanta, ka koma ka zama kana taimakawa wajen kashe mutane. Bai daidai ba. Rashin wannan toilet da ba a kawo ba, ba a gina ba, shi zai sa ruwa in sun taso da sama, sun ka sauka da tudu, sai su gangaro, sai su ja bayan garin nan, sai su kai shi inda aka shan ruwa. Da an sha a dai farkon damuna, zawo da amai, da nan sai asibiti, sai mutuwa. Mu kiyaye. Shi yasa farkon damuna wanda a wajen gulabe da madatsun ruwa za su ga kihi na tasowa ya mutu, saboda chemicals ɗin da na taho sun yi abin da yake iya absorbing. Duk wanda a gehen gulbi ya san farkon damuna in yadda yana kama kihi ga nan ya mutu. Saboda me? Saboda chemicals da aka yi ta spreading, ko da suka zuwa da ƙasa mai chemicals, ko da suka zuwa da sauran gurɓatar abubuwa, sai zan kihi bai iya absorbing waɗannan matsalolin, sai ya faɗi mutu. Bayan haka, idan aka gina makaranta, wajibi ne a samar da wurin zubar da shara. Yana cikin hanyoyin da za a kare muhalli. Yara suna jefar da ledodi, kara, itatuwa, duwatsu da sauransu. Sai a share su, a tattara su, a tara wuri guda a ƙone. Gefen ilimi kenan. Bayan haka, ko da aka zo gina, an ciccire itatuwa. Abin da aka nufi, in ka cire guda ka sa biyu ko ka sa uku. Saboda icce sadakatul jariya ne. Wannan in ya tashi, sai ya zan madadin wanda ka cire. Sannan kuma sai ya samar da inuwa, sai ya samar da kariya ga ginan nan. Sannan sai ya riƙe ƙasa daga zaizaya. Sannan kuma waɗannan sansamin da za su sauka, ana iya amfani da su su zan taki. Sannan idan icce ne wanda adda ‘ya'ya kamar mangwaro, gwaiba, lemu da sauransu, ana iya amfani da shi da itatuwan a rage ciwon hawan jini, ciwon suga da sauransu. Bayan haka, gefen ruwan sha, waɗanne abubuwa ne ya kamata a yi? Idan aka yi borehole, tun farko dai shi wajen borehole, kada mutum ya zo ya ce, "A, ni bakin gidana naka son a yi borehole ɗin da al'umma za su shan ruwa." Saboda mi? Saboda ni kila a jan wuro ko ko ni a jan waya ko ko ni ne shugabance ku an ka samu aiki. A harkar ilimi ce, don Allah ku bari a yi survey a gano ina aka samu ruwan nan. Inda ba a samun ruwa, kar ku bari a yi hasara. In kuka bari aka yi, sai an tambaye ku. Don in kuɗinka na ba ka je ba. A kiyaye. Saboda haka in aka samu inda ruwa suke, aka yi aiki, aka yi drilling kenan. In aka zo aka yi installation, to sai an samar da rami wanda ruwan duk da na tuɗa sai su gangara su faɗa ciki. Waɗannan ruwa ana iya kwaɓi da su, ana iya jikon tsawo da su, ‘yan giya, sannan kuma ana iya kwashe su a yi amfani da su wani waje kamar ban ruwan lambu ko a sa kamar alayyahu da sauransu. Sai a amfani da waɗannan waste water a zuwa su wurin. Idan ba a yi wannan ba, wannan ruwan da na taru za su kawo illa ga mutane, saboda sauro zai zo ya saukar da ƙwayaƙwayi ne. In sun ƙyanƙyashe, da nan sai su tashi su yi ta cizon mutane. Wanga an ɗauke shi an kai shi malaria, wanga an ɗauke shi zazzaɓi. ‘Yan kuɗin da aka mutane ta nan a yi musu illa. Talauci kenan ya ƙaru, maimakon a ce an samu sassauci.
A kiyaye da wannan. Haka gehen asibitota, wajibi ne shi ma a samar da incinerator don kiyaye muhalli. Wajibi ne a shuka itatuwa. Wajibi ne ya zan ana kula da yanayi na tsabtace wurin. Bayan haka, wajibi ne ya zan inda za a yi borehole a yi la'akari da high tension ko low tension. Ruwa good conductor ne na electricity. Kada son zuciya ya sa a zo ana ganin ga waya nan ƙasa sai a yi borehole, ko a ɗan gurgusa taki uku sai a yi borehole. Idan waya ta kacinke ta kwaɗo, mutane sun ka rinka mutuwa. Dama duniya ce ta social media. Wasu za su rubuta cewa World Bank ta kashe mutane. Muna nan zaune, wanda a Washington DC sai ya diba ci, ya World Bank za ta kashe mutane? Ko da ya karanta sai ya ga ai wata jiha da aka ce ma Zamfara cikin Najeriya. Daga nan sai a buga ma country director, mi ka faruwa Zamfara? Za su ɗauko team, in mun kashe 500,000, mun ba ku 500,000 kun yi aikin nan, suna kashe miliyan 5 su zo su gano da matsalar nan take. Kuma wannan na iya shafar ƙasar gaba ɗaya. So don Allah a kiyaye, kada son zuciya ya sa a yi abin da ba daidai ba. Ina fatar wannan bayani ya gamsu. Sannan wajen ginin nan ko azuzuwa, kada a yi su ƙarƙashin high tension. Don yanzu in waya ta katike, da nan duk inda ka taɓa sai shock. In immunity ɗinka na iya absorbing shock ɗin nan, ɗan ƙaramin yaro bai iya absorbing ɗi ne, ga ruwa ga shock, da na ɗauke sai asibiti, before you know it ya mutu. Ko kashe shi, ku da kashe shi. Eh? Tun da akwai sababu. Saboda haka ina ganin da wannan takaitaccen bayani zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.